Sauraro a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin fassarar mafarki a musulunci. Shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin fassarar mafarki a musulunci shiri ne da yake wato karanto mafarke-mafarken bayan Allah da suka turo mana daga sassa daban-daban na wannan duniya, da malamin da muke kasancewa da shi a cikin shirin, Malam Aliyu Yakub Abubakar Gobirawa, yake wato ƙoƙari wajen fassara waɗannan mafarke-mafarken. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, kuma ni ne zan jagoranci gabatar da shirin da Allah. Karmakalla, barka da sake shigowa a cikin wannan shirin. Na'am. Kai tsaye malam, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wato shiga taskar saƙonninmu kasarika domin ɗauko saƙonnin da aka turo mana a cikin wannan shirin na fassarar mafarki a musulunci. A saƙon farko yana cewa, salam, suna na Habibu Yakubu mai kusa daga Nasarawa State a garin Lafiya. Malam, barka da haka. Malam, tambaya na mace ne budurwa, tana mafarkin tana ganin rami, wato ga irin hausar su can mace ce take ga mafarkin tana ganin rami. Malam, menene fassara?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam.
Shi mafarkin rami ga malaman fassarar mafarki, akwai abubuwan da ake so a ga sun faru da aka ga rami.
Na'am.
Misali, idan ka ga rami, to in ma dai ka faɗa ciki ko kuma baka faɗa ba.
To.
Idan mutum ya ga ya faɗa ciki, ya nuna wani makirci ne za a kulla ma mutum.
Na'am.
To idan kuma bai faɗa ba, ya nuna ana kulla makirci amma dai kuma abin bai yi tasiri ba.
Na'am.
Sai dai su gehen mata akwai yiwuwar mace wadda take da rashin lafiya ta iska tana iya mafarkin rami, tana iya mafarkin duk wani abu na ban tsoro. Shi ya ce mace ce take wannan mafarki.
Haka.
To mahallin shahidi dai, malaman fasara mafarki sun ce duk abin da ke cutarwa ga mutum, kai mafarkin gashi amma bai cuta ma ba, ya nuna ka tsallake.
Na'am. Na'am, na'am. To Allah ya datar da mu. Wato, saƙo na gaba shi kuma cewa yake, assalamu malam, barka da dare, tace ita budurwa ce bata da aure. Ina rashin lahiyar iska, na mafarkin ina zaune cikin aji, sai malamin mu ya miƙo min Ƙur'ani, sai na ansa ina ta dubawa, kuma ina yawan mafarkin jarirai maza da mata. Dan Allah a fassara min, nagode. Malam, ka ji wannan ɓoye Allah.
To shi Alƙur'ani, kamar wadda ka'ida ta gabata cewa idan za a ba da tawilin a fassarar mafarkin Ƙur'ani, to za a kasa shi zuwa kashi biyar ne kawai da malaman fassarar mafarki suka ce.
Na'am.
In ma dai ka ga abin da ka karanta ka san shi, ka san inda aya take ko sura ka san ta. In ma ya kasance ka karanta aya baka fahimci wani wuri take ba.
Na'am.
In ma ya kasance jumla Alƙur'ani ne ka ji ana karantawa. Ko kuma ya kasance shi Alƙur'anin kamar ita wannan an ɗauko Alƙur'ani an miƙa mata gashi ga hannunta.
Na'am.
Ko kuma ya kasance a'a, ganin shi kai kawai rubuce ko ga allo ko ga wani abu, duka matsayin shi guda.
Na'am.
Sai dai in ka ga an miƙa ma Alƙur'ani, malaman fassarar mafarki sun ce sai a yi ma tambayoyi. Cikin tambayoyin da za a yi ma, sai a tambaye ka me ke damun ka.
To.
Idan kana cikin wata damuwa, sai a ce to ana nufin ka ci gaba da karatun Ƙur'ani, kai addu'a, wannan abin zai zama Waraka gare ka.
waraka.
Idan rashin lafiya ce, ana nuna ma ka koma ga Alƙur'ani, shi za ka samu mafita ta gefen shi.
To.
Wanda yana nuna matsalar ta tana da matsala ta iska kamar wadda ta faɗi sauran mafarkai guda biyu cikin wannan.
Na'am.
Don haka ana nufin ta lazimci Alƙur'ani, za ta samu waraka ga rashin lafiya.
Daga rashin lafiyar nan ta to Allah ya sa a dace ya kuma sa a riƙe Alƙur'ani. Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Wato ni ce ni yi mafarki yayarta ta auri Malam Kabiru Gombe. Sai aka nuno mishi wato cikin gidanta akwai almajiri tsakar gidanta yana wanke-wanke, sai ya gaida shi, ni kuma ina taka, wato ina taka gida ina aiki, wato tana tsakar gida, a dai riƙa kyautata rubutu, ina aiki. Sai ya wuce ya shiga ɗaki, sai aka nuno min sun zauna a falo suna cin abinci, suna wato hira, suna dariya. Sai da ya fito ga wuce sai muka haɗu, sai na gaishe shi ya amsa, sai ta ɗaga Malam dai a yi ƙoƙari kila mu bai rubutun da ya gashi nan sai da haɗe-haɗe.
Bakin
Eh, wato kamar dai ta ce da ta gaishe shi sai ya amsa, sai ya tada ya ɗaga kai ne in na kyautata mata zato, nan take ita kuma sai ta farka. Ta ce tana aikin firamare amma ta samu wani aiki babba.
Wannan bai da alaƙa da ita, sai dalili guda ka sa ya yi alaƙa da ita, in ita waccan yayarta ɗin tana da miji, tana da aure.
Na'am.
To in tana da aure, to mafarkin zai taso daga ita yayarta ya komo gare ta, ita mai mafarkin, ko ga wata wadda take da zumunta, a misali ta jini haka.
Na'am.
To shi mafarkin mutum ka gane shi, in dai ka san shi, bisa ga mataki na farko malaman fassara mafarki sun ce shi ne.
To.
In ka mafarkin mutum ka gane shi cikin kwana, shi ne.
Na'am.
Amma kuma ga cewa ta armi Gombe, to yana nuna cewa in ma yayarta ba ta da miji, to akwai yiwuwar ta armi wani wanda yake malami ne, babban malami haka, ko wani shahararren mutum.
yayarta. Haka.
Ko kuma wani magana ta daban wadda ba wannan ba.
Wato mujarrad dai ba shi Kabiru Gombe ɗin ne lallai za ta aure ba.
Ba dole sai shi ba.
Na'am, na'am.
Don dalili akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam A lokacin da ya wani mafarki, akwai wani daga cikin waɗanda suke kafirai ne, an yi Badar, an ya gane shi ya samu aljanna, sai ya ce musu ba haushi ba ne, yana nuna ɗan uwa ne wanda an musulmi.
Alaihi wasallam. Mm.
To sai malaman fasara mafarki suka ce to kenan mafarki yana tashi daga wani ya koma ga wani.
Haka.
Don haka ko an ga mutum cikin shahasiya yana yiwuwa ba shi ba ne.
Na'am.
Don haka wannan mafarkin nata, in yayarta ba ta da miji, to akwai yiwuwar dai ta aure wani babban mutum haka ko wani babban malami.
To Allah ya datar da mu. A masu sauraro da kallon mu, kuna iya, wato musamman waɗanda ke bibiyan mu a shafin mu na Facebook, kuna iya turo mana saƙonninku kuma inda sarari za mu ɗauka. Ishaqa da Malama Rashida, mun ga saƙonninku, muna godiya duk dai daga gidan rediyon Garkuwa FM. Assalamu ala gafarta malam, ni matar aure ce, na yi mafarkin an bani goro farare biyar, kuma na yi mafarkin ina cin dabino mai yawa, kuma na yi mafarkin ina cin alkaki mai yawa. Ban taɓa tunanin dabino ko alkaki ba, amma sai gashi na yi mafarkin su. Malam, kaji wannan.
Duk Mafalkayan kamar daban-daban ne ta yi su.
Eh, kamar
Tana ta yi mafarkin alkaki daban, dabino
daban-daban ne. Ta ce ta fara yin mafarkin an ba ta goro farare biyar, kuma ta sake mafarkin tana cin dabino mai yawa, kuma ta yi mafarkin tana cin alkaki mai yawa bayan ba ta taɓa tunanin ko guda ba.
To duk masu kyau ne.
Na'am.
Shi mafarkin goro fari yana nuna wata bishara ce za a yi mata. Ba tana da aure ta matar?
Eh, kamar ba ta bai, ita mata aure ce.
To wata bishara ce, wani abin alheri ne a tahi gare ta. Shi kuma cin dabino yana nuna cewa samun kuɗi ne wani lokaci.
Na'am.
Sai ga bambancin mutum, kilan ɗalibi ya mafarki yana cin dabino, shi ko ilimi ne.
Na'am.
Zai samu ilimi mai yawa.
Ko sakamako mai kyau kila in jarabawa.
Ma da ligihin da ya karatu.
Na'am, na'am.
Ko kuma wanda yake mace ce wadda take tana da wahala wurin haihuwa. Tana samun matsala wajen haihuwa, ta daɗe ba ta haihu ba, ko kuma a sha wahala sosai.
Na'am.
In ta mafarkin tana cin dabino, shi kuma yana nuna cewa Allah da in za ta haihuwa da sauƙi za ta haihuwa, don waccan kissa ta Maryam alaihi salam da Ubangiji ya ce ta ci dabino.
Na'am. salam. Allah.
Malamai suka ce na fassara mafarki suka ce akwai hikima na umarninta ta ci dabino tana cikin halin naƙuda.
Na'am, na'am.
To in ba wannan ba dai yana nuna kuɗi ne za ta samu. Shi ko alkaki shi ma kuɗi ne, don malaman fassara mafarki sun ce mafi yawa duk abubuwa masu zaƙi kuɗaɗe ne.
To.
Sai dai wasu 'yan kaɗan daga cikinsu wanda ya mafalkin ake iya rarrabewa, wanga malami ne, wanga ɗan kasuwa ne. In ɗan kasuwa ne sai a ce kuɗi, malami sai a ce ilimi.
Na'am, wato ya danganta daga shi mai mafarki.
Daga matsayin mutum, shakhsiya ta ba.
To Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum malam, ni ita ta ce budurwa ce. Ta yi mafarkin ta haihu, na sami ɗa namiji kuma har sau biyu, don Allah a fassara min ma'anarsa.
Budurwa ta ba ta da
Eh, budurwa ce.
To samun haihuwa ko ciki?
A'a, ta haihi ɗa, ɗan ma namiji.
To akwai abin da ta kabiɗa, ya nuna akwai abin da ta kabiɗa, kuma abin ne yana bata wahala sosai. Domin suna malaman fassara mafarki sun ce an haihi ɗa namiji Ya nuna samu ne bayan an ɗan sha wahala.
Na'am.
In mace ce kuma samu ne cikin sauƙi.
Na'am.
Amma in ciki ne shi kuma wani abin alheri ne mai yawa don ciki dai.
zai same ta. Na'am.
Sai ga irin budurwa ita ko kawai za a tuhume ta wani lokaci.
Ashaku. Allah ya kiyashe mu to. Assalamu alaikum malam, ga wata ita ma ta sake cewa budurwa ce ta yi mafarkin Allah subhanahu wata'ala yana magana da annabi alaihi salatu wassalam, kuma ban ga komai ba, na dai ji maganan amma ba wato ban mayyace ba kenan. Na gode.
Bata mayyaze
kamar bata tantance kila abin da aka Ya haka haka.
aka faɗi.
Subhanallah.
To shi mafalkin Ubangiji da malaman fassara mafalki da malamai na hadisi da su yadda ana mafalkin Ubangiji.
Na'am.
Tunda mafalki annabi sallallahu alaihi wasallam nan ne suke da saɓani. A wasu ba'alin malaman fassara mafalkin su ma sun kasu kashi biyu, sun ce sai an gane shi da sifar shi, wasu suka ce ba sai an gane shi da sifar shi ba, kuma su suka yi yawa. Sai kuma shi mafalkin Ubangiji shi ko da malaman da su waɗannan malaman hadisi da sun ce ana mafalkin Ubangiji. Domin wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa atani rabbi fi ahsani suratin.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi mafalkin Ubangiji cikin mafi kyawun sura.
Na'am.
Don haka sai su malaman fasara mafalki suka ce to ana mafalkin shi. Shi na ma wani mallami yake cewa wala yarahu illa nujaba. Lalle babu mai mafalkin Ubangiji sai zababbin mutane.
Allahu akbar.
Tunda sama ga mutum 1000 na yin mafalki baka je sun yi magana.
Gaskiya dai ni ma tun da muka yau na fara samun.
An ce keɓantattun mutane ɗaya ne suke mafalkin shi, kuma yana nuna ɗaukaka ga mutum sosai.
To.
Ɗaukaka ta ƙoli.
Allah ya datar da mu. Malam, bari mu ɗan leƙa wato taskar mu ta Facebook ga wato kamar wani gaisa dit ɗan hajiya yake wato ainihin cewa salam da Allah na yi mafarkin ko kuma me fassarar mafarkin zoben hannu?
To zobe wani iri?
To bai bayyana ba.
Akwai zobe na azurfa, akwai zobe na zinari, akwai zobe na ƙarhe. Shi zobe ya danganta ga mutane waɗanda na yi mafalkin.
Na'am.
In mace ce ta yi mafalkin tasa zobe sai a diba wani iri ne.
Na'am.
In zobe na zinari ne yana nuna kawai za ta yi aure, ta aure wani babban mutum mai mulki.
Na'am.
Ko kuma ɗan gidan sarauta haka. In kuma na azurfa ne wani mutawassidul hali, wani mutum wanda shi ba
mai matsakaicin hali kenan. Na'am.
In na ƙarhe ne ya nuna kawai soja ne za ta aure ko wani makamancin wannan.
To Allah ya datar da mu. Ga shi ko Malam Usman Abubakar Ahmad yake cewa wato Gombawa muna ɗago muku hannu a gaida min wato Usman Suka Sokoto mijin to ni ko to wannan dai ina ga saƙon gaisuwa ce, muna kuma godiya, yana gaishe ka kai ma malam, da fatan Allah ya saka musu da alheri. Mai sauraro, dai ka manta shirin fassarar mafarki ke zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu, yayin da muke tare da Malam Aliyu Yakub Gobirawa wanda shine yake fassara mana mafarkin mafarkin. Za mu koma. Assalamu malam, ni wato dan makaranta ne, ina yawan mafarkin na shiga gulbi na kama manya-manyan kifaye, da fatan za a karanta wannan saƙon. To fatan ka ya cika, an karanta. Malam, ka ji wannan bawa Allah.
To kaji kuma ɗan makaranta ne kuma ya shiga gulbi ya kama manyan manyan kifaye.
Kwarai.
To ɗan makaranta kila ya yi mu'amala da wani babban mai mulki kuma zai samu alheri gare shi da yawa. Domin su malaman fasara mafalki sun ce wal baharu sultanu na dunahu naharu.
To.
Wato shi gulbi an gane shi to wani mai mulki ne babba wanda kawai ga jiha a ce gwamna, ga ƙasa a ce shugaban ƙasa.
Na'am.
To haka ne dai wanda shi babba ne sosai. In kaga kayan mafalkin ka shiga kayan nutso cikin gulbin ka kama kiyahu, to ya nuna za ka samu dama ga wani mai mulki kuma za ka samu alheri gare shi sosai.
To.
In ko kaga igiyar ruwa ta to ka shiga gulbi ta hishe ka waje, ya nuna matsara ne, securities ne ba su bari ka gane shi.
To inda ta yi sai kila shi ko. To Allah shi kiyashe mu daga wayan ga matsaran da za su hana mu ganin manya. Assalam malam, ni dattijo ne, na mafarkin ina sauri ina alwala domin yin sallar juma'a kuma na samu sallah. Don Allah malam a fassara min wannan, nagode. Malam, ka ji wannan bawan Allah. Sai da ya tabbata.
Dattijo ne ya mafarki yana sauri yana so ya sallar juma'a.
Na'am.
To, ita sallar juma'a ko kuma yinin juma'a yana da fasarori masu yawa sosai. Yana cikin waɗanda suke da fassara da yawa. Ya danganta wanda ya yi. Yanzu irin shi ya ce a mafalki ya alwala yana sauri kuma ya samu sallar juma'a. To sai in yana da wata buƙata a ce biya ne za ta yi, don wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa cikin yini na juma'a akwai wata sa'a wanda duk wanda ya daidai da ita ya roki Allah, Allah zai biya mishi buƙatar shi.
Allahu akbar.
Sai mai mulki kawai wani lokaci kaɗan ba a son masu mulki su yi mafalkin ranar juma'a. Musamman wanda yake fuskanta wata barazana kilanta a ɗebe shi ko kuma wani abu. Domin cikin wannan yini ne Ubangiji ya fitar da Annabi Adam daga cikin aljanna don wani laihi. Shi yasa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu yawmin tala'at alaihi shamsu yawmul jumu'a. Fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha. Wato ciki ne aka sa shi aljanna kuma ciki aka Amma mai bidan mukami.
aka hissai.
Wanda yake bidan mukami ya mafalki ranar juma'a ya nuna zai samu. Don lokacin bayan an halicci Annabi Adam, Ubangiji ya ce cikin wannan yini, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya shigar da Annabi Adam cikin aljanna.
Wannan haka shike. Assalam, Allah ya ƙara ma malam lafiya. Sunana Aliyu Ahmad daga Tsamiyar Dila. Don Allah malam, na mafarki ina cin nama gasasshe kafin lokacin sallah asuba. Na yi mafarkin. Na gode. Malam kaji malam wato Aliyu Ahmad daga Tsamiyar Dila mafarkin da yi.
Sai ya ƙara ma tamyizin don a san
lokacin da yi.
Lokacin da aka tsammanin mafalki masu kyau sun yawa wannan lokaci. Ita shi cin nama soyayye ko gasasshe ko dafaffe duka yana nuna kuɗaɗe ne zai samu. In ya ci da yawa sai a ce zai samu da yawa, in kuma an dibi yanayin sana'a shi, sai an san yanayin sana'a shi, sai a ayyana mai. Amma dai galibi malaman fasara mafalki ba su cika faɗa mutum cewa za ka samu kaza ba, sai dai a ce zai samu kuɗi ne kawai.
Na'am. To Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum malam, ni ɗalibi ne, na yi mafarki ina karatun farkon Suratul Kahfi ranar Juma'a cikin masallaci. Ina fassara da Allah malam?
To ɗalibi yana karatun Suratul Kahfi.
Farkonta kuma.
Farko farko akwai wurare ɗaya da an ka keɓe an ka ce cikin su in an gani ana karatu waɗannan to sai a koma gare su a tabbatun sura gabaki ɗayanta.
Na'am.
Kamar inda Ubangiji ya magana cewa wa labithu fi kahfihim salasimi'atin sinina wazdadu tis'a.
Na'am.
To in bakin na mutum ya karanta to sai fassarar ta sai ta koma daban a yi ta batun maganar jumlar surat.
To.
Amma dai
wajen wanga ayat.
Ai sai a tsaya ga ita aya kawai.
To.
Don
wato ita tana ɗaukan ma'ana ta ƙashin kai.
Tana ɗaukan ma'ana ta tana ɗaukan abubuwan da na tuzgo cikinta.
Na'am.
Za ku ji wani lokaci malaman fassara mafalki sai su ce ai mafalki ana karatu Suratul Kahfi tsawon rai ne. Don wagga aya ne da Ubangiji ya ce su Ashabul Kahfi sun zauna cikin wannan kogon kusan shekara 300.
Na'am.
To amma kuma za ka ji sun ce in mutum na jayayya yana gaba alƙali ko yana biɗan wani abu da shi da wani suna jayayya, sai in yi mafalki Suratul Kahfi a sai su ce wai nasara ce zai samu ko kuma samun abin nan zai yi. Shi kuma don abin da Ubangiji ya faɗi cikinta har wa yau yana cewa wa qala allazina galabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Ubangiji sai da ya ce an ɗan yi jayayya tsakanin su Ashabul Kahfi da shi To amma kuma da an kai jayayya sai Ubangiji ya ce wa qala allazina galabu ala amrihim.
da sarkin haka. Allah.
Su waɗannan da sun kai rinjaye kan wannan jayayyar lanattakhidhanna alaihim masjida, sai suka ce wurin za a maishe shi masallaci. To su malamai na fassara mafalki sai suka ce mi a hikimar da yasa Allah ya kawo magana waɗanda sun kai rinjayen, bai ce kawai dai an riƙe wurin masallaci bai tafi da maganar. To sai suka ce yana nuna in mutum ya jayayya ko yana bi wani abu da shi da wasu, in yi mafalki yana karatu Suratul Kahfi sai a komo ga aya kawai a tsantsame, a yi tabbatun jumlar ba ce maza ya tsawon rai zai yi ba. Sabanin wasu, wani iya to ɗaya ce na mafarki na karatu Suratul Kahfi bai iya ayyana surat ko ayat sai a ce to tsawon rai zai yi. Amma wanda an ka bincika an ka ga yana bi wani abu ko yana jayayya ya ce ya mafarki yana karatu Suratul Kahfi, sai kai mai fasara ka koma kai tsaye ga wannan aya sai ka ce to zai samu abin nan da ya kaso, don ciki akwai jayayya, Tsakanin su Ashabul Kahfi da basaraken da suka gudu wancan lokaci, Da kuma jayayya tsakanin sarkin da wanda za a yi da wurin.
Basaraken da haka. Haka. To Allah ya datar da mu. Assalam, barka da yau, Allah ya ƙara ma malam lafiya. Malam, ni yarinya ce ina da ƙudurin taimaka ma musulunci. Na mafarki ina sadakar ruwa fiya wata. Malam, menene fassarar mafarki na? Wato ita yarinya ce mai ƙuduri na taimakon musulunci, sai ta yi mafarkin tana kyauta ta fiya wata. Menene?
Lalle za ta yi wani aiki wanda za ta samu lada mai yawa.
To.
Don Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wace sadaka ta ya ce ka shayar da ruwa. To in ka ga mutum yana sadakar ruwa cikin abin ga in dai kamar irin wannan da ta faɗi cewa ga matsayinta, ita tana so ta yi taimako cikin addini, to yana nuna za ta yi wani aikin alheri wanda aikin nan za ta samu lada mai yawa gare shi.
Na'am. Salam, don Allah a fassara min mafarki na, ina yawan mafarki ina cikin masallaci ranar Juma'a, na kasance malami nake na Arabi. Wato shi malami ne na Arabiya, kuma yana yawan mafarkin gashi na a cikin masallacin Juma'a. Malam, menene fassara?
Yana ni ya kai cikin masallacin Juma'a?
To bai ainihin bayyana ba.
Kawai dai gashi
Ga dai shi nan cikin masallacin Juma'a. Kila kuma sallah ya kai ko huɗu ba, tunda ba ka gane kila ga masallacin da.
In ba hakan nan ba kenan Juma'a te kawai dai za a magana kanta.
Na'am.
Tunda bai ga sai a yi magana kan rana, da akwai magana kan rana, akwai magana kan sallah.
Na'am.
Duka malaman fassara mafarki sun raba. In kan rana ce, to sai a koma ga asalin ishtiqaqin kalmar ta aljumu'a. Sai a ba da fassara da shi. Malaman fassara mafarki sun ce ita juma'a, idan mutum ya mafarkinta sai a tambaye shi ranar juma'a.
Na'am.
Sai a tambaye shi ni a matsalar da ke damun shi. In ya ce al'amura dai ba su daidaituwa gare shi, sai a ce to za su daidaitu.
Na'am.
Domin a ambace ta aljumu'a lijtima'in nasu fihi.
Na'am.
Yinin nan mutane suna haɗuwa cikin na ko ina su taho wuri guda su haɗu su yi sallah.
Na'am.
Da kuma a cewa a wannan lokacin ne Ubangiji ya kammala haɗa a halitta Annabi Adam.
Alaihi salam.
Duka dai yana nuna haɗuwa al'amura.
Haka. To Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum, barka da aiki. Malam, ni mace ce kuma ni malam budurwa ce. Ina yawan mafarki tana hitsarin kwance, ko da take tashi sai ta ga ta yi shi. Malam, don Allah a fassara min. Na gode.
A shi kan gama mahalki na.
Ta dai biɗi magani kenan. Allah ya sa a dace. Assalamu alaikum, barka da yau. Dan Allah malam, ni bazawara ce. Malam, na mafarkin malaminmu ya bani kyautar Alkur'ani sabo. Don Allah malam, menene fassara tai? Allah ka sa in ji alheri. Na gode, ku tashi lahiya, daga mai sauraron ku a koda yaushe.
To ita miji ta kabiɗa kuma ta yi ta addu'a, ta karatun Qur'ani, ta roki Allah.
To wala kila in malamin na taka wata ba. Ko dai
Ya ba a sani ba dai, amma dai tunda ta gabata Qur'ani kan yana nuna cewa Allah da mijina ta kabiɗa, kuma ta ci gaba da karatun Qur'ani, ta yi addu'a, za ta samu.
To Allah ya kawo mai albarka. Assalamu alaikum malam, barka da dare. Malam, ina so a fassara min mafarki na. Sau biyu ina mafarkin mijinta ya sake ta, kuma ba mu zaman lahiya da shi. Malam, me yake nufi? Tana da aure.
Allah sa.
Allah ya sauwaka. Assalamu alaikum, ala gafarta malam, ni ce na mafarkin ina karanta ya hayyu ya qayyumu ya zuljalali wal ikrami.
Ya zal jalali.
Har na farka ina faɗa. Malam, menene fassara? Na gode.
To waɗannan sunayen wasu malamai sun ce kamar ismullahi al'azamu ne. To shi ko ga ka'ida ta malaman fassara mafalki, in aya ko wasu sunaye suna da wata maziya, tana da wata falala ta daban, to ita ake komawa kanta.
Na'am, falala.
Sai a ce in tana da wata buƙata da ta addu'a da ta yi, ya nuna kamar ta samu ijaba.
To.
Don haka, don kamar irin su ayatul kursiyu ne, akwai Allahu, akwai Hayyun, akwai Qayyumun. To waɗannan sunayen dalilin su ne kuka ji wani lokaci idan an tambayi masu fassarar mafalki an karanta ayatul kursiyu, sai su ce in mutum yana da buƙata ya nuna cewa an amsa ko.
Ko ya yi wata addu'a kafin ya kwanta don tuzgo waɗanga sunayen.
Na'am. Allah ya sa mu dace. Ina ga malam nan lokaci ya mana hali ne, kuma a nan za mu dakata a wannan makon. Masu sauraro da masu kallon mu ta kafar wato Facebook, muna godiya sosai da kasancewa da mu da kuka yi. A madadin babban malamin da muke kasancewa da shi a cikin wannan shirin na fassarar mafarki a musulunci, Malam Aliyu Yakub Gobirawa, da kuma wato wanda ya yi ƙoƙarin sarrafa mana wato na'ura kuka ji mu garau, ɗan mutanen Dambuwa, sai kuma wanda ya ƙoƙarin haɗa mu da ku a kafar sadarwa ta Facebook, Malam Hamidu Almustapha. Ni Nasir Ibrahim Jambuzu da ni jagoranci gabatar muku da shirin nake cewa na bar ku lafiya.